Dukanmu 'yan Najeriya gaba ɗaya, shine rasuwar tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari. To sai nake ganin zai dace, saboda daga lokacin da aka sanar da rasuwan zuwa yanzu, duk ma'abocin bin social media yana kallon abubuwa kala-kala daban-daban, masu kyau da marasa kyau, wanda wani abun in wani ya yi shi a social media, sai ka rantse da Allah wannan mutumin bai san musulunci ba, bai san addini ba. To wannan shine abin da ya zo min kwakwalwata, sai na ce ina ganin maimakon yin wani majalisi daban ko maimakon dakatar da majalisi mu yi diwani kawai, ina so in wa 'yan uwa nasiha wanda ba zai wuce minti 5 ba, in yayi wa zuwa minti 10. Nasihan nan na kira ta da nasiha ga musulmi a dangane da rasuwar musulmi. Shi Allah Maɗaukakin sarki da bayinsa to ba a shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa, tsakaninsu ne. Lallai da yamman nan Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari rasuwa. To amma mun sani cewa lallai dole koya kake ka zama nagari, sai wani ya ƙi ka. Koya ka zama ba nagari ba, to sai wani ya soka. Haka ne? To amma duka gaba ɗaya in muka taho, misali wannan shugaba ne, jagora ne, an ji daɗin mulkin shi, wasu na yaban shi, wasu kuma bai musu ba. Wannan misali shugaba ne, jagora ne, ba a ji daɗin mulkinsa ba, wasu bai musu daɗi ba, wasu ya musu daɗi. Ina ce da duka abin bai wuce ɗayan wannan biyun ko? To duka gaba ɗaya mu ajiye wannan. Muhammadu Buhari dai Allah mai rasuwa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya gafarta masa, Allah ya goge masa zunubinsa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya faɗaɗa kabarinsa, Allah ya sa kabarinsa ya zama rauda ne min riyadil janna. Allah ya bashi aljanna, Allah ya bashi aljanna, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nasihar da nake so in mana kai tsaye, ba kai sunkuya ba in ji Malam Bahaushe, ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa kar mu sake mu zagi wanda ya rasu, domin in muka yi haka za mu cutar da waɗanda suke raye. La tu'uzul amwata, la tasubbul amwata, hadisin Imamu Tirmidhi ko, la tasubbu al amwata fa yu'zul ahya ko. Lokacin da Ikrama ɗan gidan Abu Jahal ya taho zai musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin mu'jizansa Allah ta'ala ya nuna masa cewa ga ɗan Abu Jahal nan. Ka san dai kowa ya san waye Abu Jahal ko? Kowa ya san waye Abu Jahal ko? Shine fir'aunan wannan al'umar, shine fir'aunan wannan al'umar ko? Duk inda ka ji an yi maganan kafiran Maka, an yi maganan Qurayshawa maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine lamba na ɗaya a ciki. An fahimta? Duka an san yadda ya cutar da manzon Allah da irin abubuwan da ya masa da kafircinsa da sauransu. Amma ran da ɗansa ya taho zai musulunta da tare da ƙanwarsa Fatima ‘yar Abu Jahal ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, atakum Ikramatu musliman fala tasubbu abahu. Yace ga Ikrama nan ya taho zai musulunta, kar wanda ya sake ya zagi baban shi. Suka ce sula Ikrama dan Abu Jahal? Yace ƙwarai dan Abu Jahal. Yace domin in kuka zage shi yanzu, shi ya riga ya gama ya tafi, in kuka zage shi to dan za ku cutar, dan za ku sa wa damuwa. Yace saboda haka zagin mamaci zai cutar da wanda suke raye. Wannan fa kafiri ne, Allah ta'ala ya ce kar a zage shi saboda za a cutar da ɗan shi ko. Har yanzu akwai ƙarin wani hadisi na Imamu Tirmidhi shi ma ko, shine udhkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk sanda za ku ambaci mamatanku, ku rinka ambatan kyawawan ayyukansu, wa kuffu an masawihim, ku kame bakinku daga munanan ayyukan mamatanku. Wannan fa umarnin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ku kame bakinku daga munana na mamatanku. Abin da ake nufi da mamatanku, musulmi ake nufi. Shi yasa in ka je a sharhin hadisin, za ka ji malamai da yawa sun ce ba laifi a faɗi mummunan halin kafiri ko dan a san menene halayen kafirci, amma musulmi daga sanda ya mutu, to ana fawwala al'amarinsa zuwa ga Allah. Tsakaninka da shi addu'a da kuma yafiya, ya danganta da kai ya ƙarfin imaninka, in ma fa ya maka abin da ya maka kenan. Saboda haka nasiha ta kai tsaye shine ga ma'abota social media, musamman mutane masu rawar kai, 'yan social media, ba wanda zai so babansa ya rasu kuma ya ga ana zagin baban nashi. Haka ne? Ko da ma misali kaddara, ba inda Annabi ya hana a zagi mamaci in ya kama a zage shi. To ba za ka so kai kanka a ɗabi'ance, bi ɗabi'atil hal, ba za ka so babanka ko ba musulmi ba ne ka ji ana zagin shi, tunda har Annabi sallallahu alaihi ya hana a zagi kafiri saboda ɗan shi. Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma abin da 'yan Najeriya, wato shi wani irin mutum ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sa masa soyayyar al'umma lokaci ɗaya, kuma ya sa masa ƙiyayyar al'umma lokaci ɗaya. Amma mu abin da muka yi imani da shi, gwargwadon abin da muka sani, shine abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu. Shugaban ƙasa Janar Muhammad, ko da yake ya ce baya so a riƙa kiran shi da janar, to amma tun da ya rasu, Allah ya ji kansa, Alhaji Muhammadu Buhari, lallai duk wanda ya ce maka mutumin banza ne, to ya yi ƙarya. Abin da nake nufi da mutumin banza, ɓarawon gwamnati, mai cin rashawa, mai almundahana, mai kaza, mai kaza. Duk wanda ya ce maka Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, marigayi, har ya zama marigayi, kai duniya kenan. Duk wanda ya ce maka Buhari ɓarawo ne, ƙarya yake. An fahimta? A abin da muka sani, abin da kowa ya sani a ƙasa. To kaga wannan kawai ya ishe shi shaida. Abu na biyu shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mulkin Najeriya a soja a waɗancan shekarun 40 da wani abu, 40 baya. Haka ne? Yanzu ya dawo zai sake mulkan Najeriya a wani yanayin da Najeriyar yau, kamar yadda ya faɗa da bakin shi, duk masu ziyararsa bayan ya sauka daga mulki, mafi yawan abin da yake gaya musu inda sun samu tattaunawa da shi, yakan ce ya yi mulkin Najeriya lafiya, ya gama lafiya, amma sun yi mulkin ba su san Najeriya ba irin ta da bace. To lallai ya zo ya samu Najeriya ta cika da mutanen banza. Mulkin kewaye yake da mutanen banza, kewaye yake da barayi, kewaye yake da karnuka, kewaye yake da mujrimai, kewaye yake da fasikai. Ba yadda mutum ɗaya zai iya gyara abu. Amma lallai duk wanda zai wa kansa adalci ya san cewa bawan Allah nan, Allah ya ji kansa da rahama, ya zo ƙasan nan da kyawawan manufofi na gyara ƙasan nan, na maida ta turba. Kaɗai bai samu bitana ba, ma'ana bai samu mataimaka na gari ba. Wannan kuma haka Najeriya take, haka Najeriya take. 'Yan siyasan mu, ko da yake ƙasar ce haka baki ɗaya, wato duka Najeriya yanzu kana iya cewa tun daga zero level har 100 level, wato tun daga na ƙasa mafi ƙaranci a ɗan Najeriya har ka kai top, ka kai na ƙarshen 'yan Najeriya, duka a rashawa ake rayuwa. Duka muna rayuwa ne rayuwa ta ƙarya, muna rayuwa ne rayuwa ta son kawunanmu, rayuwa ta son tara abin duniya, rayuwa ta rashin tausayi, rayuwa irin dai rayuwar da 'yan siyasa suke yanzu. To lallai duk wanda ya ɗora marigayi Janar Buhari akan sikeli ya san cewa shi ba irin 'yan siyasar wannan zamanin ba ne. Wannan ne kana iya cewa shi kaɗai ne abin da ya yi affecting mulkinsa, yasa bai iya cimma da yawan manufofinsa ba. Saboda me? Saboda waɗanda ke kewaye da shi.
Kuma ya zo ya yi fama da yanayin ma na rashin lafiya cikin mulkin, haka dai aka lallaba aka yi. To wannan ita ce takaitacciyar nasiha ta ga al'umma, musamman 'yan social media, cewa mutumin nan dai na farko musulmi ne, na biyu sunan shi Muhammadu, an fahimta? Na uku, Annabi ya ce kar ka faɗi kuskuren mamacinka musulmi, ka faɗi kyawawansa. Na huɗu, manzara sallallahu alaihi ya ce kar ku zagi, domin da yawan abubuwa ma ba faɗan kurakuran ba ne, zagi ne kawai mutane za su riƙa yi. Ko misali, to manzara sallallahu ya ce kar ku zagi mamata, za ku cutar da rayayyu. To ko don waɗannan alfarmomin guda huɗu, ya kamata mu bawan Allah nan mu masa addu'a. Allah ya ji kansa da rahma, Allah ya yafe kurakuran shi, Allah ya kankare zunuban shi. Yanzu mu ne yanzu muke kuma muke faman yin ta kanmu. An fahimta? Kai da kake raya a yanzu baka rasu ba, baka san ya zaka cika ba, baka san ayyukan ma Allah ya karɓa ba ko bai karɓa ba. An fahimta? Baka san cewa zunubanka Allah ya kankare ko suna nan ba. Saboda haka yanzu kowa abin da ya kamata ya shagalta da kanshi ne, ba ya shagalta da Buhari ya rasu, ya yi mulkin shekara 8, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ba zai canja komi ba, ba wani abu da zai canza. Saboda haka gwanda mu bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mu riƙa faɗan kyawawan, ko da mun san wanda ba kyawawan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu faɗa, mu bisne, mu ci gaba da faɗan kyawawan. Idan kyakkyawan aikin mutum guda ɗaya ka sani, ka san munanan aikin shi 99, to in dai zaka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ci gaba da maimaita wannan guda ɗayan ne, kana mantar da kanka wa'annan 99 ɗin, kana mantar da kanka waɗannan 99 ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Ƙasar mu, Allah maɗaukakin sarki ya bata zaman lafiya, ya bata aminci. A shugabanninmu, Allah maɗaukakin sarki ya sa musu zuciyar tausayi, Allah ya sa musu zuciyar tausayi. A hali da ƙasa take ciki, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya yaye halin kunci da halin matsi da halin rashin tsaro da dukkan dai yanayi da ake ciki mara daɗi tsawon lokaci a wannan ƙasar. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya dube mu, Allah ya tausaya mana, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe laifukanmu, ya kawo mana aminci, ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana walwalar rayuwa, ya kawo mana dukkan yayewa daga halin da ake ciki. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun yi tawassuli da karatun diwanin da za mu fara yanzu bisa wannan. Allah ya ji kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya bashi aljanna. A ƙasar mu, halin da take ciki, Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana, ya gaggauta canja mana zuwa hali mafi kyau, bijahil muqaffa sallallahu alaihi wasallam. Malam Nura, bismillah.